Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni daidai naku Hubbi So Imam kamar yadda kuka sani. A cikin wannan bidiyon zan amsa tambayoyin da mutane ke yawan yi mini cewar an yi adding ɗinsu a cikin group a WhatsApp, sannan kuma ba su sanya za su fidda kansu ba. Da yawa kana zaune wasu lokutan kawai sai ka ga an ɗauki lambar ka an yi adding ɗinka a group, ai ta turo saƙonni. Wasu lokutan ma a tuka turo abubuwan da ba su dace ba, hotuna da bidiyoyi na batsa. Wani kaga ana rigima da shi a group yana waye adding ɗina, ya cire ni, ina admin. To hanya mai sauƙi, a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka cire kanka daga cikin irin wannan group ɗin idan ka tsinci kanka a ciki. Idan wannan ne karanka na farko a zuwa feji na, to da Allah ka yi following, liking, sannan kuma ka yi sharing domin waɗansu masu amfana. Na gode, mu je zuwa cikin bidiyon kai tsaye.
To, kamar yadda kuke kallo, da farko za ka taho cikin WhatsApp ɗin da za ka zaɓa wanda za ka goge group ɗin da aka sanya ka a ciki. Kun ga kamar yadda kuke gani nan group na ne. Zan zaɓi wannan group ɗin mai ra'ayi riga, gashi nan a sama kamar yadda kuke gani. Za ka taɓa kan group ɗin ne, sunan group ɗin, ka shiga cikinsa. Idan ka tashi sai ka jawo, sai ka taɓa can icon ɗin sunan inda suka sa gashi nan ra'ayi riga, ka taɓa kamar yadda kuke gani, sai ka ja har izuwa can ƙasa. Za ka ga inda aka rubuta exit group, gashi nan. Kana taɓa wannan jan rubutun na exit group ko ka yi report. Amma ka taɓa exit, ga nan zai baka damar, gashi nan exit kamar yadda kuke gani. Yanzu na taɓa ne, yanzu na fice daga cikin group ɗin. Za ka gani gashi nan duk waɗannan saƙonni ne. In ka ga dama za ka iya gogewa daga ciki. Yanzu kai ba member ba ne a cikin wannan group ɗin.